أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم وتابعينا وتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Malamai na cikin wannan gida namu mai tarin albarka, da shenai da sharifai, da ‘yan uwana a almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban fiyayyen halitta, shugaban kyawawa, shugaban masu adalci, shugaban masu tausayi, shugaban masu kyauta, Muhammadun Rasulullah, shugaban masu iya magana da tausasawa ga mai rauni, da alayensa da sahabbansa waɗanda suka bayar da rayuwarsu da komai nasu saboda ƙauna da soyayya da suke yi wa manzan Allah, kuma suka yi hidima wajen ciyar da addinin Musulunci gaba. A yau ma wani gagarumin sirri ne mai matuƙar amfani da albarka muka ga ya dace a ce mun kawo shi, kamar yadda muka faɗa muku, shi ma wani ɗan uwa mai albarka ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan sirri mai albarka. Kamar yadda muka saba a kowane sirri, idan wani ne ya ɗauki nauyin kawo shi, muna da wasu sharaɗai a kai, shi ma wannan akwai wannan sharaɗan a kansa. Kamar yadda muka sani a nan shine akwai hadaya ga manzon Allah, ma'ana salatin annabi cikin carbi, sai wanda ya bayar da dukiyansa domin yin wannan aiki, a yaɗa shi ga al'umma musulmai domin su amfana. To shi ma yana da tasa buƙatar, ma'ana yana da buƙatar a fi masa addu'a na Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya masa buƙatunsa na alkhairi, ya kuma saka masa da alkhairi, ya ƙara buɗi a cikin kasuwancinsa da iliminsa. Abin da za ku karanta masa a nan shine iza a kafa uku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haskaka masa. Sannan mu ma akwai samu buƙatar ku ci gaba da yi wa wannan channel namu mai albarka du'a'in alkhairi. So saboda haka yanzu za mu shiga cikin bayanin wannan sirri mai tarin albarka. Sirri ne da ya tattare duk wasu buƙatunka, ɗan uwa mai albarka. Kuɗi ne baka da su, gidan haya ne baka da shi, motan hawa ce baka da ita, lafiya ne baka da ita, aure ne baka da shi, aure ne baki da shi, gidan haya kike zaune, to da duk irin wasu sauran buƙatu waɗanda muka faɗa da waɗanda ba mu faɗa ba, wannan sirrin duk ya ɗauki nauyinsu. Shi yasa kuwa kun ga wannan sirri ne mai matuƙar girma da amfani. Wannan sirri kamar yadda muka sani, shi ma a kowace rana akan iya yin wannan sirri mai tarin albarka. Za ka yi alwala, sai ka yi sallah raka'a biyu. Raka'a ta farko Fatiha, Ayatul Kursi bakwai.
Raka'a ta biyu shi ma Ayatul Kursiyu bakwai. A bayan kayi tahiyya, kayi sallama, ɗan uwa mai albarka, sai ka karanta Salatul Fati 450, 450, Salatul Fati 450 za ka karanta. Bayan ka karanta Salatul Fati 450, sai ka karanta Ya Allahu 1150, Ya Allahu 1150, Ya Allahu 1150. Sai ka karanta Allahumma ikra da hajjati bi hajjihi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa 33. Allahumma ikra da hajjati bi hajji sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa 33. Insha Allahu ta'ala, a kowace irin buƙata kake da ita, alfarmar sayyidina Rasulullahi, Allah tabaraka wa ta'ala zai biya maka wannan buƙatar. Kuma wannan sirri ana yin sa ne kwana 4 zuwa sati ɗaya. Alfarmar sayyidina Rasulullah za a ga buƙata ta biya duk girmanta. A ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. A ga waɗanda suke magana ta WhatsApp kuma suka gaba mai musu replying ba, da fatan za a mana afuwa sakamakon yanayi na aiki, saboda a kullum burinmu a nan shine mu kawo muku abin da zai faranta muku. Kuma sannan ku sani cewar shi a duk mutumin da ke mu'amala da mutane sai fa an yi masa haƙuri, sai an yi masa uzuri, saboda a wasu lokutan ma za ku iya jin kamar wayoyi mu a kashe. Sannan waɗanda suka saba yi mana magana a WhatsApp sun san irin lokutan da suke neman mu wajen yi mana magana. Sun sani lokacin mu ƙarfe 10 na safe ne agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Sai akwai a ƙarfe 5 na yamma agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Sai ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Insha Allah ta'ala duk waɗanda suka neme mu online a wannan lokacin za su iya samu mu alfarmar sayyidina Rasulullah. A ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, kamar yadda ne mana bayani a baya, za a iya yin magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.